To matsala ta gaba ita ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce anta wa maluka li abika, kai da kuɗinka na babanka ne. Wai me ma'anar wannan hadisi? Akwai waɗansu iyaye da idan za ka yi adalci wa 'ya'yansu, to iyayen nan handamarsu da haɗamarsu ta sa dole sai an ƙara sharhi akan wannan hadisi. Akwai iyayen da ba sa tausayin 'ya'yansu kuma ba sa son 'ya'yansu su ci gaba. Duk abin da 'ya'yansu suka samu, to duk abin da suka ba su ba za su taɓa godewa ko su yi addu'ar alkhairi ba, suna maganin cewa abin da aka ba su ya kasa, sai dai a ƙara. Shi yasa waɗansu za su iya sa 'ya'yansu sai dai su je su ci bashi. Akwai waɗanda suke kiran mu fatawa su ce da mu iyayensu sun matsa musu har yana ji kamar ma ya yi ritaya ya daina aikin, saboda ɗan wannan aikin ya ɗauko albashi kullum babansa ya sa ido a kai, ba zai ci abinci ba, ba zai ciyar da iyalansa ba, sai dai ya kawo ya bashi. Idan ya ɗauko ya bashi, ko ya ce albashinka nawa ne, sai ya zo ma yana nuna masa payslip ɗinsa, yana ce wallahi baba kuɗin nan fa kaza ne. Yana to ai kana samu a wani wuri, ai akwai ɗan albarkan ofis. Wannan sa idon ya yi tsanani. To kar ka dogara da irin wannan, in haka ne halinka ka ce annabi ya ce anta wa maluka li abika, sai aka je abin da fassara hadisin yake. Al-Imam Tahawi a cikin Sharhu Ma'anil Athar ya ce qala fariqun min al-ulama, waɗansu malamai wajen fassarar wannan hadisi suka ce ma kasaba libnu min shay'in fa huwa lahu khassa duna abihi. Duk abin da ɗa ya je yayi sana'a ko yayi aiki ya samo, to a shari'ar musulunci mallakarsa ce, ba mallakar babansa ba ne. Kar ka ɗauka wannan hadisi yana nufi duk abin da ka samu ya zama mallakar babanka. Ya yi dogon bayani ya ce kai baka gani a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai da babanka, ai kai da kuɗinka na babanka ne. Amma shin cewa da ya kai da kuɗinka na babanka zai sa babanka ya ɗauka cewa kai mallakarsa ce irin yadda ake mallakar bawa zai iya ɗaukan ka ya sayar? Ina ce bawanka za ka iya sai da shi, to ɗanka da aka ce naka ne za ka iya sai da shi ne? Na ce ba za ka iya sai da shi ba. Sannan ya yi daidai da yadda za a ce wannan akuyar ka ce za ka iya dannewa ka yanka, ɗanka ma haka ne? To da aka ce ɗanka naka ne, ana nufi ɗanka ɗanka ne, ba ana nufi ɗanka ya zama mallakar ka irin yadda ake mallakar kaya ba. Don haka kuɗin ɗanka ma naka ne, amma ba yana nufi kuɗin ɗanka ya zama mallakar ka ba. A'a, kuɗin ɗanka mallakarsa ne, ɗanka kuma ɗanka ne. Kuna fahimtar wannan? Malamai suka ce baya halatta ga uba ya ɗauki kuɗin ɗansa haka kawai ba tare da ɗan ne ya ga dama ya ɗauka ya bashi ba, sai idan ya cika sharuɗa guda huɗu. Idan babu sharaɗi ɗaya ya faɗi daga cikin guda huɗun nan, to ka jira sai shi abin da ya ga dama ya baka. Saboda idan ɗan kirki ne ya je ayoyin da muka faɗan nan, ba yadda za a yi yana da wadata kai kuma ya barka a cikin wahala. Waɗannan hadisai da ayoyi da muka karanta kaɗai sun wadaci duk wani ɗan kirki ya san da cewa ubansa yana da haƙƙi a cikin kuɗinsa, ba nasa shi kaɗai ba ne. Ya san da cewa mahaifiyarsa tana da haƙƙi a kan kuɗinsa, ya san ba nasa shi kaɗai ba ne, domin inda ba ta kawo shi duniya ba ta ina zai samu duniya? Sannan akwai maroyaci a duniya sama da wanda zai yi rowar abin duniya wa wanda ya kawo shi duniya? Babu shi. Tama idan yaro ɗan kirki ne, yana yi maka daidai gwargwadon abin da ya dace na ihsani, to bai halatta kai kuma ka wuce wannan ba sai da sharaɗi guda huɗu. Sharaɗi na farko, malamai suka ce Allah ya kuna fi akhdhihi dararun alal walad, ya zama kar ka ɗauki abin da zai cutar da ɗan idan ka ɗauka. Ba za ka zo ka samu ɗanka yana da bargo na lulluɓuwa guda ɗaya kuma ana sanyi, kai kuma sai ka karɓe. Kuna fahimta? Kaga wannan idan ka karɓe ai zai cutu, wannan na bukatarsa ne.
Ɗanka ba zai zo yana tafiya da takalmi sai ka ce anta wa maluka li abika, ba ni takalmin, ɗan ya taka da kafa, wannan zaka cutar da shi. Kuna fahimta da kyau? So duk abin da zai zama akwai cutarwa a ciki, to baya cikin haƙƙin da aka ce maka anta wa maluka li abika, saboda wannan maganar anta wa maluka li abika ba zai ci karo da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa. Wannan ba cuta ba cutarwa ya haɗa da kowa, har da tsakanin iyaye da 'ya'yansu. Sharaɗi na biyu, Allah ta ta'allaka bihi hajatu libn, kada ya zama ɗan yana da buƙatar abin. Idan ɗa ya siyo abu don amfanin kansa, to kai ba za ka karɓe ba. Kuna fahimta? Idan ɗa yana da wani abu kuma akwai extra, to kana iya cewa wannan extra naka ne a baka, ko ya ko ya so. Amma ɗanka iya na bukatarsa kenan, ya yi saving kuɗinsa, ko ya yi adashi ya ja sayo babur, ko ya ja sai mota, ko ya gina gida don bukatarsa, sai ka ce fita a gidan kai ka shiga saboda anta wa maluka li abika. Ba haka hadisin yake nufi ba, don a zamanin sahabbai aka faɗi haka, amma ba wanda ya taɓa cewa ɗansa ya fita ya bashi gidansa, ba wanda ya taɓa ce ya bashi raƙuminsa, ba wanda ya taɓa ce ya bashi rigar da ya ɗinka, saboda ya ɗinka ne don buƙatar kansa. A addini kuma duk abin da Allah ya baka naka ne, sannan wani kuma ka san masa, ciki har da iyayenka. Amma Allah bai baka saboda wai mutum wani kuma wanda ba kai ba shine farkon beneficiary. A'a, duk abin da Allah baka kai ne number one beneficiary, sai wani kuma ya biyo baya. Don haka duk abin da ka saya naka ne, matuƙar kana da buƙata. Duk abin da ya wuce buƙata, to wannan kuma babanka yana iya ɗauka. Kana da babban fili sai ka ɗebi nan sai ka gina, to sauran fili nan me za ka yi da shi? Zan yi kiwo ne. A'a, babanka zai iya ginawa a wurin. Amma ka gama ginin gida, babanka kuma yana zaune a wani wuri inda ya dace da irin su akara makallahu, shi kuma zai ce kai ka dawo nan gidan ƙasa, shi ya koma gidan sama, saboda shi ne anta wa maluka li abika. Wannan ba haka hadisin yake nufi ba. Ana fahimtar a maganar? Ko babanka ya ce bai halatta kana hawa mota shi kuma yana takawa ƙasa ba. In ba sa ido ba ma, ai ɗanka in ya hau mota murna za ka yi. Haka ne? Sharaɗi na uku, Allah ya khudhal mala min ahadi abna'ihi li yu'tiyahu libnin akhar. Sharaɗi na uku shine kada ya zama zai karɓa ne kuma don ya ba wani cikin 'ya'yan. Duk abin da zai karɓa sai dai karɓa don shi zai amfani da shi. Ɗanka yana da mota guda biyu, sai ka ce ba ka zauna da mota biyu ba, kawo ɗaya. To kai kuma nan tunda kana da ɗaya, to nan wajibi ne ka ba da ɗaya. Kuna fahimta da kyau? Sai ya baka kai kuma sai ka ce yayanka nan na bari shi ba zai baka ba, don haka gashi kai ka ɗauka. To wannan bai halatta ba, saboda za ka kawo gaba a tsakaninsu. Shi idan yana so ya ba ƙanin, amma kai ba za ka ƙwace kuma ka ba ƙanin ba, sai dai ka lallaɓe shi ya zama an tibi nafs, shi ya yarda sai ya bashi. Amma in ka ƙwace, tunda ya halatta ka kwata idan ya wuce iya buƙatar ɗan. Kuna fahimta? To amma kai sai ka yi amfani da shi, ba za ka ba wani ba. Sharaɗi nawa kenan? Uku. Sharaɗi na huɗu shine an takuna indal abi haja, ya zama uban ya karɓa ne yana da buƙatar abun. Duk abin da ba buƙata ba ne ya sa ya karɓa, kawai don kawai yana jin haushi ne. Ha kawai bai kamata a ce yaron nan in na bar shi yaron nan zai zo yana rena ya ga yana kuɗi, don haka ka raba kuɗin na rabi ka turo rabi, kawai sai dai ya je alert account ɗinsa, ba wai yana da buƙata ba ne. Kuna fahimta? Babanka in ya gaya maka wannan kuma ka san bai da buƙata, sai ka zo ka gaishe shi ka ce baba fasbir sabaran jamila. In shi ya ja hadisi ne, kai kuma ka ja aya. Kuna fahimta da kyau? Don haka duk abin da bai cika waɗannan sharuɗa guda huɗu ba, to uba bai da haƙƙi don wai ya ji hadisin da aka ce an tau maluka li abika. Duk waɗannan abin da muka faɗan akwai dalilai na hadisai ko ayoyi da suke ƙara goyon bayansu. Yanzu misali wannan ƙa'ida ta ƙarshe cewa sai in akwai buƙata, akwai hadisi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, wanda al-Imam al-Hakim da al-Imam al-Baihaqi duka sun ruwaito, kuma Albani ya inganta shi a cikin silsila. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna auladakum hibatullahi lakum.
'Ya'yanku kyautar Allah ne gare ku. Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur fahum wa amwaluhum lakum. Don haka da su da dukiyoyinsu naku ne. Idza tajtum ilaiha, idan kun buƙaci dukiyar. Kaji ya ce idan akwai buƙata. Don haka idan buƙata ta zo, to kana da haƙƙi akan dukiyar ɗanka. Kana da dama za a aurar da ƙanwar ɗanka, ‘yarka kenan, sai ka ce kai ka kawo kaza in ka san yana da halin, ka ɗora masa laifi, ka ce sai ka kawo kaza, ko ka kira ‘ya'yanka ka ce ku za ku gyara wuri kaza. Akwai buƙata. Ni yanzu na riga na girma, na yi ritaya, don haka ku za ku rinka auno abincin gidan nan. Kana da damar da za ka yi wannan kai a matsayinka na uba. Ba zan sake cefane ba a gidan nan tunda kana albashi. Ni yanzu na zama ɗan fansho. Wannan fansho na ɗan tara shi, ni ma zan je in yi amarya, kai kuma ka kula da uwarka. Gaskiya ne, shekara ta 41 babu ina kula da uwarka. Yanzu ni kuma zan ɗan kula da kaina, saboda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum, ni ma zan kula da kaina, kai kuma ka kula da uwarka. Shikenan, karatu ya shiga.